إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Lahadi wanda ya dace da 27 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1423 bayan hijira ta manzo sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 1 ga watan Disamba kenan, ma'ana 1 ga watan 12 shekara ta 2002 miladiya. Je idan ba a manta ba, mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 9 cikin wannan sura mai albarka, suratu Ali Imran, wato sura ta uku a jerin surorin Alƙur'ani daga sama. Yau kuma za mu tashi wato ainihin farkon aya ta 10. Kafin haka akwai mai tambaya da ya ce ya taɓa ji na faɗa a cikin wani kaset ɗina cewa manzo sallallahu alaihi wasallam lokacin da zai yi wuturi raka'a uku yakan yi shi a ɗaya daga cikin sufofi guda uku, ko dai ya yi raka'a biyu ya yi sallama, sannan sai ya tashi ya kawo raka'a ɗaya ya yi sallama, ko kuma wani lokacin ya yi raka'o'i guda uku a haɗe, ba zai zauna ba sai a ta ƙarshe ɗin ya zauna ya yi tahiya ya yi sallama, ko kuma ya yi raka'a biyu ba zai sallama ba sai ya tashi sai kuma ya kawo raka'a ɗaya sannan ya zauna ya yi tahiya kuma sai ya yi sallama. Lallai na faɗi haka, kuma idan ka duba cikin littafin Sheikh Nasiruddin Albani Qiyam Ramadan zaka samu wannan. Illa iyaka guda biyun su suka fi rinjaye wajen inganci sama da shi na ƙarshe da na ambata. Ko dai mutum ya raka'a biyu ya tahiya ya sallama sannan ya tashi ya kawo raka'a ɗaya ya tahiya ya sallama, ko ya raka'a uku a haɗe. Domin shi wancan na raka'a biyu ba tare da sallama ba sannan a kawo ta uku, duk da an tattara an inganta hadisin, to amma kuma shine marjuhi ko kuma shine mafi ƙarancin abin da annabi yayi, abin da dai firin jaye guda biyun. Wannan kuma yake cewa a jiya bayan an tashi sallah, wannan su riƙa rubutu wanda zai iya ganewa da Allah, wanda ba zai wahalar da ni ba sosai. Wanda ke cewa shin akwai hadisi ingantacce wanda ya tabbatar da faɗan subhanallahi a cikin sallah idan liman ya yi kuskure a sallah, ko kuma sai in bai yi sallama ba ne kaɗai? Ma'ana idan liman ya yi kuskure a cikin sallah, cikin barin wani rukuni cikin rukunan sallah ko ƙetare wani rukuni cikin rukunan sallah, za a faɗakar da shi kuma za a yi amfani da kalmar subhanallahi. Ba wai sai lallai in zama ne wurin da ya kamata ya zauna bai zauna ba ya tashi, ko wurin da bai kamata ya zauna ba ya zauna, sannan za a yi sallama. To amma idan abin da ya shafi karatun Alkur'ani ne, za a tunatar da shi ne karatun, ba subhanallahi za a yi masa ba. Idan aka tunatar da shi ya tuna shi kenan, idan ya kasa tunawa shi kuma sai ya ƙetare ya ci gaba da aya ta gaba. Idan ya ƙetare wata aya kuma sai a dawo da shi baya. Idan karatun sura din a cikin sallah ba dole ba ne ba. Shin lalle ne mata su rinka asirta karatunsu a inda ake bayyanawa? Ina jin mun sha faɗin wannan, cewa duk abin da ya shafi sallah tsakanin maza da mata daidai wa daida suke, sai abin da dalili ya zo ya keɓance mata. In ba mu samu dalili ba dole mu ɗauka matsayin hukuncinsu ɗaya. Da haka yadda namiji ke bayyana karatu wurin bayyanawa, mace ma za ta bayyana, yadda kuma yake sirrantawa za ta sirranta. Sai dai abin da malamai suka ce, idan ya zanto cewa mace za ta yi sallah bi hadarati rijal al-ajanib, ar-rijal al-ajanib, za ta yi sallah a daidai wurin da akwai mazaje da ba mijinta na aure ba, ba kuma ƴan uwanta muharramanta ba, to za ta ɗaga muryarta ne gwargwadon yadda za ta jiyar da kanta, don saboda kada sautin ta ja hankalin wani. Idan mutum zai yi tafiya sai ya bar gari kamar ƙarfe 12:30 ko ƙarfe 1 na rana, sallar azhar zai mata ƙasar ne akan hanya ko kuwa? Matukar bai sallar azhar ba lokacin da yake gida har ya fita hanya, lokacin da ya fita hanya ya tsaya zai sallah din ƙarfe 2 ko 2:30, ƙasar zai mata, dan a lokacin ta bai fita ba. Wannan shine zance mafi inganci kuma shi fi dacewa da sunna. Za mu tashi kamar yadda na faɗa kan aya ta 10. Ubangiji ta'ala ya ce me a aya ta 10? Innal ladzina kafaru.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب.
Ubangiji ce innal ladzina kafaru, lalle waɗanda suka kafirta, lan tughniya anhum amwaluhum, dukiyoyinsu ba za su wadatar da su ba, wala auladuhum, haka yawan ‘ya'ya ko dangi ba zai wadatar da su ba, min Allah, daga azabar Allah, shay'an, wani abu. Babu abin da dukiya za ta wadatar da mutum ranar tashin kiyama, haka yawan ‘ya'ya ba zai wa mutum amfani ba a ranar tashin kiyama, matuƙar ya kafirce ma Allah a rayuwarsa ta gidan duniya. Wa ula'ika hum waqudun nar, wa ula'ika, irin waɗannan, hum waqudun nar, su ne makamashi na wuta, ma'ana da su wuta za ta rinka haɓaka ta kama. Inna kuma ma ta'buduna min dunillah hasabu jahannama antum laha waridun. Lalle ku kafirai haɗa da abin da kuka rinka bautawa na duwar watsu da itace da kuka sassaka da hannayenku ba Allah ba, wato ku ne makamashin wutar jahannama. Shine wa ulaika hum waqudun nar, su ne makamashi na wutar jahannama. Allah ya tsare mu. Kada abi ali fir'auna wallazina min qablihim, kamar dai abin da ya gudana ga iyalan gidan fir'auna wallazina min qablihim, da waɗanda suke kafin su, waɗanda suke kafin su kamar mutanen annabi Nuhu alaihi salam da mutanen Adawa da mutanen Samudawa, duk waɗannan a tarihi sun riga zuwa kafin fir'auna yanzu. Shine kada abi ali fir'auna, kamar yadda Ubangiji ta'ala ya aiwatar wa iyalan gidan fir'auna wallazina min qablihim, da waɗanda suke kafin su cikin kafirai. Kazzabu bi ayatina, sun karyata ayoyinmu, fa akhadhahumullahu bi dhunubihim, sai Ubangiji ta'ala ya kama su bi dhunubihim, wato da zunubansu. Da aka ce kazzabu bi ayatina, da sai a ce fa akhadnahum bi dhunubihim, don bi ayatina dan ya kasance damiri din gaba ɗaya ya tafi ala watiratin wahida. To amma a cikin Alqur'ani akwai at-tafannun fil asalib, wato kawo uslubi fanni fanni. Wani lokaci ana cikin magana akan wanda baya nan sai a koma kan wanda yake nan, wani lokaci akan wanda yake nan sai a koma kan wanda baya nan, wani lokaci damirul ghaiba, wani lokaci damirul khitab, wani lokaci damiri na mufrad, wani lokaci damiri na al-mu'azzimi nafsahu. Wannan duk at-tafannun ne fil asalib. Wato kazzabu bi ayatina, ba a ce ba kazzabu bi ayatin lahi, fa akhadhahumullahu a madadin fa akhadnahum kuma, wato tafannun ne fil asalib. Fa akhadhahum Allah bi dhunubihim wallahu shadidul iqab. Ubangiji ta'ala mai tsananin ukuba ne ga waɗanda suka kafirce masa. Sai ce me?
قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد.
Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ci nasara akan kafiran Makka a yaƙin Badar da rundunar mutanen da suke 310, ya ci nasara akan mutanen da yawansu ya kai 900 zuwa 1000. A daidai wannan lokaci sai Yahudawa da ke Makka a da ke Madina suka riƙa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kada ya ruɗe ka dan ka yaƙi waɗansu wawaye kidahumai waɗanda ba su da ƙwarewa ta fuskar yaƙi, inda mu ne ka ci karo da mu to da an yi karan batta, da ka san lalle ka haɗu da mazaje. Wato Yahudawan Madina kenan daga cikin gidan Banu Quraiza ko Banu Qainuqa ko Banu Nadir suke faɗa manzon Allah irin wannan batun. Wai da da su aka yi faɗa to da an san an yi faɗa da zaratan sojoji waɗanda suka ƙware ta fuskar yaƙi, amma dan kawai ya ci nasara akan waɗansu ke dahumai mutanen Makka sai ya ɗauka kawai wannan na nuna zai ci nasara akan sauran. Sai Allah ce qul, ka ce lillazina kafaru, ga waɗanda suka kafurta, ce da su satughlabuna, da sannu ku ɗin za a ci nasara akan ku, wa tuhsharuna ila jahannam, kuma za a tara ku a kora ku zuwa wutar jahannama ranar tashin kiyama. Wa bi'sal mihad, tir da makoma idan ta zanto ita ce wutar jahannama. Lafazin almihad yana nufin shimfiɗa, wurin kwana, tir da wurin kwana ko tir da mashimfiɗi in ya zanto mashimfiɗi ne na wuta. Wato kaga a nan gurin akwai mu'ujiza ta Alqur'ani, bayar da labarin abu kafin faruwarsa kuma ya faru kamar yadda Qur'anin ya faɗa. A daidai lokacin da aka ce satughlabuna, ai ba a riga an ci nasara din akan su ba, amma ƙarshe aka zo aka ci nasara akan su, aka kori Banu Nadir daga Madina gaba ɗaya. Huwa allazi akhraja allazina kafaru min ahli alkitabi min diyarihim Li awwalil hashri ma zanantum an yakhruju, ko musulmi ba ku tsammanin za ku iya fitar da su. Wa zannu, su Yahudawan sun yi tsammanin annahum mani'atuhum husunuhum min Allah, sun yi tsammanin cewa ganuwa da suke da ita da suka kewaye garin su ko unguwarsu ta isa ta tsare su daga azabar Ubangiji. Amma fa atahum Allahu min haythu lam yahtasibu wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'ba yukhribuna buyutahum bi aydihim wa aydil mu'minin. Ubangiji sai ya zo musu ta inda ba sa tsammani, suka rinka rusa gidajensu su da kansu kuma da hannayen mummunai. Yukhribuna buyutahum bi aydihim wa aydil mu'minin, a wata qira'a yukharribuna buyutahum, kaga at-takhrib rusa gidaje gaba ɗaya. Sai Allah ce fa'tabiru ya ulul absar, ku sanya lura ya ku masu basira. An fahimta ko? In ba haka ba Yahudawan Banu Nadir ba su taɓa tsammanin manzo Allah zai ci nasara akan su ba. Haka Banu Qainuqa aka ci nasara akan su, haka Banu Qurayza aka ci nasara akan su. Wa anzala allazina zaharuhum min ahli alkitabi min sayasihim wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'ba fariqan taqtuluna wa ta'siruna fariqa wa awrathakum ardahum wa diyarahum wa amwalahum wa ardan lam tata'uha wa kana Allahu ala kulli shay'in qadira. Duk gaba da aka rusa su da wannan kalmar ta satugulabuna, da sannu za a ci galaba akan ku. Ai da ya kamata da hakan ta faru su yi kalmar shahada, inda Allah ya so ya tarfawa garin su nono, da hakan ta faru sai ce lallai Qur'ani gaskiya ne, abin da ya faɗa gashi abin ya faru, da kawai sai su furta kalmar shahada. Ina fata an fahimta. Amma Ubangiji ta'ala bai yi nufin su da shirya ba, da haka sai kasance sun doge akan kafirci. Satughlabuna wa tuhsharuna ila jahannama wa bi'sal mihad. Sai Allah ta mi.
قد كان لكم آية في فئتين التقتا، فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين، والله يؤيد بنصره من يشاء، إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار.
Allah ce kad kana lakum aya, hakika wata alama gagaruma ta kasance a gare ku ko mummunai, fi fi'atayn iltaqata, dangane da wata tawaga guda biyu iltaqata da suka yi karan batta da juna, suka haɗu aka yi gumurzu a filin Badar. Fi'atun tuqatilu fi sabilillah, ɗaya tawagar tana yin yaƙi domin yaɗa kalmar Allah, wa ukhra kafiratun, ɗaya tawagar kuma kafira ce. Yarawnahum mislaihim ra'ayal ayyin, yarawnahum su mummune suna kallon kafirai mislaihim kamar suna ribin su mummune din har sau biyu ra'ayal aini a gano na ido. Wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yasha. Waɗansu malaman suka ce yarawnahum su kafirai suna ganin mummunai din mislaihim kamar sun ninka su yawa sau biyu ra'ayal aini a ganin ido, wato kamar Ubangiji ta'ala ya kambama yawan mummunai a idanun kafirai, don hakan yanzu sanadiyya na tsorata da firgicin kafirai. Da zaran ko ka firgita a filin yaƙi to ka bayar da rabin nasara ga abokin adawarka, sai ya yi ƙoƙari ya ƙarasa rabin da kansa. Tsoronka da zaka ji na abokin adawa ba shi wani rabin nasara ne. To shine hikimar Ubangiji subhanahu wata'ala na sa musu a ganin ido su ga mummune kamar ninki biyu ne. Amma a gaskiya yadda ayar take, yadda dai ayar lamirin zai fi tafiya daidai, ya zanto cewa mummunai ne suka ga kafirai ninkin su har sau biyu, domin mummunai 300 ne da goma sha, kafirai ko sun kai 900 zuwa 1000, kaga sun ninka su ma har ma sama da sau biyu, ra'ayil aini a ganin ido kenan. A nan gurin akwai mu'jiza ta Alqur'ani mai girma. Na farko dai Allah ce kad kana lakum aya, lafazin aya yana nufin alama a larabci. Wa qala lahum nabiyuhum inna ayata mulkihi an ya'tiyakum at-tabutu fihi sakinatun min rabbikum, ay inna alamata mulkihi, alama ita ce aya kenan. Kharajna minan naqabaini la hayya misluna bi ayatina nuzzil liqaha al-matafila, bi ayatina ay bi alamatina nuzzil liqaha al-matafila. Lafazin aya yana nufin alama, amma a cikin Alkur'ani mai girma akan kawo lafazin aya ana nufin majmu'atun min al-kalimat laha bidaya wa nihaya tusamma fasila, wato adadi na kalmomi wanda suke da farko da ƙarshe, ƙarshen ana kiran shi da suna fasila, kamar alhamdulillahi rabbil alamin aya, arrahmanir rahim aya, Maliki yawmiddin aya. Kowanne daga cikin wannan sunanta aya. Sannan akan kawo aya a cikin Alkur'ani mai girma ana nufin abin da ido zai gani a sararin sama ko ƙasa wanda zai jagoranci mutum wajen imani da Allah. Kamar sama aya ce, ƙasa ma aya ce, saukar ruwan sama aya ce, hudowar rana, zuwan dare, zuwan yini, dukkan wannan ayoyi ne. Wa ka'ayyin min ayatin fis samawati wal ardi yamurruna alaiha wa hum anha muridun. Sannan akwai aya bi ma'ana al-mu'jiza, wa laqad atayna Musa tis'a ayatin bayyinatin fas'al bani Isra'il idh ja'ahum faqala lahu fir'aun inni la'azunnuka ya Musa mashura. Lafazin ayat ana nufin mu'jizat. Kad kana lakum aya, hakika wata gagarumar alama ta kasance a gare ku da ke nuna gaskiyar mummunai da ƙaryar kafirai. Fi fi'atayn iltaqata, a cikin tawaga guda biyu da suka hada da juna. Fi'atun tuqatilu fi sabilillah, ba a sa mata suna ba, sai aka ce wata tawaga mai fada dan Allah, sai aka kawo sifa ba suna ba. Wa ukhra kafira, ita kuma ɗaya tawagar sai aka ba ta suna ba a kawo sifarta ba. Ina fata an fahimta. Fi'atun tuqatilu fi sabilillah wa ukhra kafiratun, wato tawagar farko tana yaƙi dan Allah. Wata tawaga ce take yaƙi dan Allah, a siffarta yaƙinta dan Allah take yi, ita ce wa tawagar mummunai. To nan gurin kuma wa ukhra kafira, wannan tawagar ta kafirai an ba ta sunanta, amma ita ba a faɗi dan wa take yaƙi ba. Ina fata an fahimta. Dan Allah take yi. Allazina amanu yuqatiluna fi sabilillah wallazina kafaru yuqatiluna fi sabilit tagut faqatilu awliya ash-shaytan inna kayda ash-shaytani kana da'ifa. Wato mu'jizan Qur'ani nan sai ba da suna bai ba da sifa ba, nan sai ba da sifa bai ba da suna ba. A nan inda aka kawo suna, wato sai ka ɗauki kishiyar sunan nan wa ukhra kafira, sai zanto wannan ƙungiyar ta farko ita ko mecece? Fi'atun mu'minatun kenan tuqatilu fi sabilillah. To a nan gurin kuma da aka ce wa ukhra kafira ba a faɗi siffarta ba, sai ka ɗauko kishiyar ƙungiyar farko fi'atun tuqatilu fi sabilillah, wannan ta bin ta zama me? Tuqatilu fi sabilit tagut kenan. Wannan shine abin da ake kira da fa'atabiru ya ulul absar. Ku sanya lura game da ayoyin Alqur'ani dan ku kalato ma'anoni da ke ƙarƙashin kowace aya. Wa ukhra kafiratun yarawnahum mislaihim ra'ayal ayn wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yasha. Ubangiji ta'ala yana karfafar wanda ya ga dama da nasararsa. A cikin suratul Anfal ya ce izu yurikahumullahu fi manamika qalilan walau arakahum kaseeran lafashiltum wa latanaza'tum fil amr walakin Allah sallam innahu alimun bi dhati sudur. Wa iz yurikumuhum iz iltaqaytum fi a'yunikum qalilan wa yuqallilukum fi a'yunihim liyaqdi Allahu amran kana maf'ula wa ila Allah turja'ul umur. Ku ji abin da aka ce a wancan ayar. A nan gurin an ce yarawnahum mislaihim, mummune suna ganin kafirai rubin su har sau biyu ra'ayil aini a ganin ido. A can gurin sai aka ce wa iz yurikumuhum, ku tuna lokacin da Allah ya nuna muku yawan kafirai din, wa iz yurikumuhum izil taqaytum fi ayunikum, yayin da kuka haɗu da su sai Allah ya nuna muku su qalilan, su ƴan kaɗan ne. Wa yuqallilukum fi ayunihim, ku ɗin ma sai aka nuna wa kafirai ku ɗin ƴan kaɗan ne. Li yaqdi Allahu amran kana maf'ula. A nan gurin ko ya ce yarawnahum mislihim ra'ayil ayn. Ina maganar mislihim ra'ay, tunda a can an ce ƴan kaɗan aka mayar da su. A nan gurin gashi kuma Qur'ani lalle sashin sa baya walwale sashi. Ina fata an fahimta. Kuma nan gurin karka ce barci ne sai ya ce yarawnahum mislihim ra'ayil aini. Ra'ayil aini wato kaga ba barci suke ba kenan, ba a mafarki ba ne ba suka ga wannan ganin ida kam haka ne kafirai sun ninka musulmai yawa. To shine malamai suke cewa wato da farko da mummunai suka hango kafirai din, wato sun gansu ne a daidai hakikanin yadda yawan su yake, wato sun ninka mummunai har sau biyu har ma sama da sau biyu. Ina fata an fahimta. Amma da aka fito fili za a yi mubaraza, sai Ubangiji ta'ala domin ya karfafi mummunai bisa ga ka'idar wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yasha, sai ya mayar da kafirai din suka zama kaɗan a idan mummunai, dan wannan ya ba su ƙwarin gwiwa wajen yakarsu. Kuma su ma kafirai din sai aka mayar da mummunai ma suka ƙara zama ‘yan kaɗan akan idan su, don su kuma su sa rai dan dai sosai a haɗu ɗin, tunda Allah ya ce yawmul furqani ce yawmul taqal jama'ani.
Rabewa ake so a yi tsakanin ƙarya da gaskiya, tsakanin junudullahi wa junudut tagut. To da haka kowa idan ya ga dan uwansa yayi masa yawa da yawa kila ya gudu, amma idan aka kankanta maka shi sai ka ga cewa wankin hula ne, ba za ka yadda kai ka dare ba, bari kai maza ka karasa ka tafi, ko ba haka ba? Wato ganima ce barida ba tare da an sha wahala ba. Li yaqdi Allahu amran kana maf'ula, dan Allah ya zartar da wani al'amarin da tuni dama an riga an kaddara shi, kawai lokacin ake jira domin abin ya faru. Wa ila Allah turja'ul umur. Ya ayyuhallazina amanu idza laqitum fi'atan fathbutu. Sai aka ci gaba da faɗin asbabun nasr din. Yanzu an riga an gama faɗin yadda rundunar take da kimtsin, sai aka ci gaba da ba su labarin ga kuma sinadarin da shi ake cin nasara. Na farko as-sabat, tabbatuwa ta yadda babu guduwa. Sannan kuma na biyu ambatan Allah, sannan kuma da'a ga Allah, da'a ga manzon Allah, sannan kuma haƙuri, sannan kaza duk aka, sannan rashin girman kai, ko mun yawan ku karku ce ai yau kan lalle sai mun ci nasara. A ku dogara ga Ubangiji subhanahu wataala. Wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yasha. Ubangiji yana karfafar wanda ya ga dama da nasara tasa. Inna fi zalika la'ibratan li ulil absar. Lalle a cikin hakan la'ibra, akwai izna da wa'azi da fadakarwa li ulil absar, ga ma'abuta basira. Allah sa mu cikin ma'abuta basira. Allah ce
زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث، ذلك متاع الحياة الدنيا، والله عنده حسن المآب.
Ubangiji ce zuyyina linnasi, an ƙawata wa mutane hubbu shahawati, san abubuwa na sha'awa, dangin kayan sha'awa, minan nisa, daga cikin mata, wal banina, da 'ya'ya, wal qanatir al muqantara, da dukiya a bar tarawa. Wato alqintar dukiya mai yawa kenan, al muqantara wanda an tara da yawa kenan. Min az-zahabi, ta azurfa, a ta zinariya, wal fidda, da azurfa, wal khayl al musawwama, haka an ƙawata wa mutane san dawaki al musawwamati. Wato idan an ce al musawwama ila ya zanto min as-sawmi ne, as-sawmu wato bisiyin wal waw, wato shine ar-ra'yu, kiwo kenan, sai zanto wal khayl al musawwama, kiwatattun dawaki. An gane ko? Sun kiwata, sun koshi sosai da sosai. Mutum dan adam hakan na burge shi, ya fito ya ga garken dawakinsa ga sunan gurin, wato kosassu, suna kada jelarsu, wato suna haniniya, abin na ba shi sha'awa, ko ba haka ba ne ba? Alkhayl almusawwamati kenan. Waɗansu malaman suka ce almusawwama daga asuma, shi ma bisin. Idan an ce asumatu a larabci, ai al'alamatu, dawaki waɗanda ake sa musu alama, saboda su a da dawaki irin duk dokin da ake jin wanda ake ji da shi, wanda ya fice a cikin sauran dawaki, akan sa masa wata alama akan goshin shi, da ka gan shi ka san ba dama ne. Shine wal khayl al musawwamati kenan. Waɗansu suka ce a shine at-tahdil, wato farin goshi da doki ke da shi da farar kafa, tare da cewa dokin ja ne ko baki ne, amma gashi da farin goshi da jar kafa, shine al khayl al musawwama kenan. Yawanci wannan launin ya fi burgewa cikin dawaki sama da ya tafi bai ɗaya gaba ɗaya ja, ko ya tafi gaba ɗaya baki, ko ya tafi gaba ɗaya fari. A'a, ya zanto baki mai farin goshi ko ja mai farin goshi da fararen kafa ya fi burgewa. Sune wal khailul musawwamati. Dan adam yakan so ya alfahari da wannan. Wal an'ami, da kuma al an'am shine dabbobi na gida, tumaki da awaki da shanu da kuma raƙuma, sune al an'am. Wal har, lafazin al har masdar ne na harasa ya Harisu harsan. Idan mutum ya noma ƙasa akan ce harasa, yana cikin noman sai a ce ya Harisu, shi noman kansa alharsu. To amma sai aka ari karmal alharsu daga ma'anar noma ɗin zuwa ga abin da ake samu in an yi noma, almaharus kenan. Masdar ne, amma abin da ake nufi da shi ismul maf'ul, bi ma'ana almaharus, abin da aka samu a noma. Ina fatan kuna fahimta. Allah ce zalika mata'ul hayatid duniya, waɗannan duk kaya ne na morewa a cikin rayuwar duniya, su mata ɗin da 'ya'ya da dukiya da kuma zinari da azurfa da kuma dawaki ɗaurarru da kuma dabbobin gida.
Sannan kuma da amfanin gona. Zalika mata'ul hayatid dunya. Waɗannan kawa ce ko kaya ne na jin daɗin rayuwar duniya. Wallahu indahu husnul ma'ab. Ubangiji Allah madaukakin sarki a wurinsa ne kyakkyawar makoma take. Waɗannan ababai, mallakar su ko san su ko sha'awar su, ba wai kawai daga kaso su ba ne zai zama abin zargi, ka zama abin zargi. An gane ko? San mace ta halal ta aure, wannan kamala ce ma ta ɗa namiji ɗin, ya zanto yana son mace ta aure kuma yana sha'awar mace ta aure. Rashin kamala ne, tawaya ne a ce wani baya da sha'awar mace. Kar ku ɗauka wannan kamala ne, tawaya ne a fagen mazaji. Ina fata an fahimta. Amma so da yake zama na zargi, san mace dan mutum yayi zina da ita, dan yayi fasikanci da ita, dan kawai yayi kawance da ita ba tare da aure ba, wannan shine so na zargi. An fahimta ko? Amma so na aure, ai manzon Allah da kansa ya bayyana cewa mafi kyawun arzikin da dan adam ke ajiyewa a gidansa shine mace ta gari, wadda idan ya kalle ta yayi farin ciki, in ya umarce ta ta yi masa da'a, in baya nan ta tsare dukiyarsa, ta tsare mutuncin kanta. Manzo Allah ce arzikin duniya ba wanda ya fi wannan. Da haka ke cewa a cikin ababai da kuke kokowa a duniya ba abin da ya fi burge ni irin wannan, mace saliha ta gari sai kuma turare. Haka manzo Allah ce, mace saliha ta gari da turare. Ina jin wannan hadisi ya shafi ma sayidu ko? Saboda turare ma sayidu ko da lokaci akwai turare. Wato mace saliha ta gari da turare, kaga a nan gurin ƙaunar mace din ba shine ke zama abin zargi ba. An fahimta ko? Ha kuma idan ka ɗauki Albanin, ƙaunar ƴaƴa, ƙaunar ƴaƴa ba ta zama abin zargi. Amma lokacin da take zama abin zargi, ka samu ƴaƴan ka tara ka kasa musu tarbiyya ta addini, ka samu ƴaƴan da za su zama shugabannin ka, su za su faɗi me za a yi a gidan, wanda ya dace da wanda bai dace ba, kai kuma duka biye musu akan wannan. Ka samu ƴaƴan saboda biya musu bukatunsu na ci da sha da sutura da kayayyaki da tufafi na yayi, ka je ka faɗa cikin haram kawai don ka biya bukatun ƴaƴanka. To wannan su ne ƴaƴa da san irin wannan ƴaƴan sai zamanto zargi a shari'ance. An fahimta ko? To haka kuma abin da ya shafi wato alqanatirul muqantara, dukiya mai yawa. Dan mutum ya so dukiya ba laifi yayi ba, amma san dukiya ta hanyar haramun, san dukiya da aka tara ta hanyar haram. Ai manzon Allah ce ni'ma almalu salih lil abd salih, madalla da dukiya ta gari a wurin bawa salihi na gari. Dukiya ta gari wadda aka samu ta hanyar halal a wurin bawa na gari, wato ainihin shine bawa wanda yake yin aiki na alkhairi da wannan dukiyar, irin yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka, irin su Usman bin Affan. Ai ga wurtaccen mai kuɗi ne, an yi odar kayan abinci daga ƙasar Sham an kawo Madina. Ƙananan 'yan kasuwa sai su samu Usman bin Affan, mai son tan guda a bashi, mai son tan biyu a bashi, mai son tan uku a bashi, shi ma ya ci riba. Shikenan abinci ya taho, ga lokacin kuma abinci ya ƙare a Madina ƙararrab, ba abin da zai so sai oda da Usman bin Affan yi. Sai 'yan kasuwa suka je suka tare shi. Shikenan ana so ya bayar da farashi, nawa zai sayar da kowane tan, me yake so ya ci na riba, me zai samu. Sai su taya sai ya ƙara, sai su taya sai ya ƙara. Suka ce haba Usman dan Affan, duk Madina kuma dai ba wanda zai baka farashi sama da wannan, in zaka sayar mana ka sayar mana, in ba zaka sayar ba mu hakura. Sai ce wallahi akwai wanda zai bani sama da wanda kuka bani. Wane ne? Shi ce Ubangiji subhanahu wataala. Zan raba talaka fi sabilillah tunda ana yunwa, kowa zai ɗauka kyauta. Masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudha. Allah ba yana ninka ba, ninkin da Allah zai haso 700, waye zai ninka mun so 700 cikin ku? Abin kaga fahimtar nassi kenan. Wato madalla da dukiya ta gari a wurin bawa wanda yake na gari. Lokacin da ake cikin yunwa sai ya samo abincin sai ya sauke farashi, waɗanda ma ba su da iko talakawa ya ba su kyauta ya ba su sadaka, masu ikon saya ya sauƙaƙa musu farashi ba sun sha rayuwa da jinin talakawa zai faɗi yaya farashi zai kasance a kasuwa. To irin waɗannan babu imani tattare da su, babu tausayin talakawa tattare da su, kuma Allah ba zai sanya wa dukiyoyinsu albarka ba. Wanda yake bukatan Allah ya sanya wa dukiyarsa albarka shine wanda yake jin tausayin bayan Allah, irin yadda Usman dan Affan ne. Da haka kuma idan wani abu ya tashi na taimakon addini sai ga mutum ya kashe dukiyar, irin yadda Usman ya yi lokacin da za a tafi yaki, ya kawo raƙumi 100, ya kawo wannan, ya saye wata rijiya katuwa a wurin wani Bayahudi, ya ce a sha ruwan fi sabilillahi, ya kawo dukiya mai yawa. Manzon Allah yana jujjuya dukiyar yana cewa ma darra Usman ma fa'ala ba'da al-yawm.
Ma darra Usman ma fa'ala ba'da al-yawm. Daga yau duk abin da Usman ya aikata ba zai cutar da shi ba, zai hana shi shiga aljanna ba. Yayi duk abin da zai daga yau kan sai ya shiga aljanna. To kaga ni'mal malu salih lil abd salih. To idan da masu dukiyar mu za su fahimta ka ba sai su taimaka talaka ba, amma a ce ana cikin azumi, gero ya tashi, sukari ya tashi, komai ya tashi, sannan kuma sallah ta zo, atamfa ta tashi, yadi ya tashi, komai ya tashi. Har kawai da azumin ku ba mutane wahala, a zo sallah daidai lokacin da Allah ce walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkuruna. A daidai lokacin da za ku yi kabbara kuna masu neman yafiyar zunubanku, ku godewa Allah kan ni'imar da ya muku, kuma a daidai lokacin kuma za ku musguna bayan Allah, sai ku ce ku kuma Allah zai ji tausayin ku. Abinda Allah ya bayar na ka'ida ta harshen manzansa, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Ku ji kan, ku ji tausayin wanda ke ƙasa domin wanda yake sama ya ji kanku, ya ji tausayin ku. To ku ba ku ji tausayin wannan ba, ballantana wancan ya ji tausayin ku. Ma'ana idan ba ku ji tausayin sa ba, shi ma ba zai ji tausayin ku ba. Dan irhamu fi'il al-amr ne, kaga talab ne, yarhamkum man fi sama jawabu talab ne. In kun yi wannan zai muku wancan, in kuka ki yin wannan shi ma ba zai muku wancan ba. To saboda haka ya kamata mutum ya sauka. Duk wanda ya san ya tashi gero, yanzu ga an zo dai 27 ga wata, in ma me kai kayi, bayan Allah dai sun yi azumin su kuma insha Allah Allah ya karɓa. Ya rage naka kai kuma magani ka tafi lahira da kuɗin. Ka tashi gero, ka tashi sukari, ka tashi komai, ka tashi gishiri, ka tashi magi, komai ma sai ka tashi shi. Ai ya kamata mu ji tsoron Allah. Lokacin da ya riga ya wuce, kuma dai ƙarshen tika tika shine tik. Ka tara dukiyar kuma dole kuma watan wata rana ɗauke ka aje a binne ka, shikenan an saka ma ƙasa abinta, wanda an ka cira jikinta, an ka raya birbishinta, da yana homar sarauta bai san mutuwa tana zuwa ba. Shikenan ka riga ka gama. Bayan Allah ba za su yi maka addu'a ta gari ba dan baka ji tausayin su ba. Da haka kar mu yadda duniya ta ruɗe mu, san dukiya ya ruɗe mu, ya makantar da mu, ya bebantar da mu, ya kurmantar da mu. Kowa na son dukiya amma ya so ta ta hanyar halal. Kowa na son dukiya amma ya so ta ta hanyar da Allah ya tsara. Ba san dukiya irin na 'yan mulkin mallaka ba, ba san dukiya irin na 'yan jari hujja ba, wanda kullum su kaɗai suka sani, daga su sai kawunan su, ba sa jin tausayin bayan Allah. Wannan kuskure ne. Haka kuma san dawaki yakan zama abin yabo, yakan zama laifi. Yaushe ne san dawaki ke zama abin yabo? Ga mutumin da ya sai ɗaurarrun dawaki don saboda ko ta kwana na jihadin musulunci. Wannan a kowace rana ma lada ake bashi saboda kiwata dokin da yake yi. Dan Ubangiji ta'ala ce wa iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum wa akharina min dunihim la ta'lamunahum Allahu ya'lamuhum wa ma tunfiqu min shay'in fi sabilillah yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamun. Kaga ya ce ribatul khayl, daurarrun dawaki, wannan a kowane yini lada ake baiwa mutum. Kishiyar haka wanda ya sai ɗaurarrun dawaki lil fakhari wal khuyala, dan alfahari dan takama, a ce shi yafi yawan dawaki, in ma shi sarki ne na gargajiya ko wani hakimi ne ko wani lawani ne ko wani attajiri ne da ya bunƙasa, yana son shi ma sai ya tara dawakai din a gidansa, kuma ya kasance yin hakan kawai dan yayi alfahari da wannan shine manufarsa. To a kowace rana dokin ya kwana yin zunubi yake taruwa a gidanka. Yadda wancan kullum lada, wannan kuma kullum zunubi. Alkhairul musawwamatu din kenan. Wal an'ami wal harth. Haka mallakar shanu da raƙuma da tumaki da awaki ba laifi ba ne, amma abin da yake laifi a mallake su ba a fitar da haƙƙin Allah ba, ba a ji tausayin bayin Allah ba, ba a fitar da zakka ba. Haka kuma amfanin gona mallakarsa ba laifi ba ne ba. Hasali ma cikin abubuwa da ake a samu lada akwai noma, dan ba a taɓewa cikin harkar noma, tunda manzon Allah ya nuna dukkan wanda ya shuka wata shuka ko ya dasa wani dashe, ba abin da zai ci daga wannan shukar, mutum, aljan, ƙwaro, tsuntsu, dabba, face sai ya zanto kamar sadaka ce mutum ya gabatar shi da hannunsa. Ma'ana mutum yayi da kyakkyawan niyya shine abin da ake buƙata. Da noma da kiwo al'amura ne masu albarka, kuma su ne suke haɓaka tattalin arzikin kowace ƙasa a duniya. Duk ƙasa komin kuɗinta in dai ba ta iya noma abin da za ta ci sai ta nemo daga waje, har yanzu sunanta talakar ƙasa. Amma duk talaucin ƙasa in dai za ta iya noma kashi 70 zuwa 80 na abin da za ta ci, to wannan ƙasa sunanta mawadaciyar ƙasa. Da haka ashe noma ba kuskure ba ne ba, amma mutum ya yi noma ya ki fitar da haƙƙin Allah a ciki shine abin da yake kuskure.
Allah ce wallahu indahu husnul ma'ab, a wurin Allah ne kyakkyawar makoma take. Sai Allah ce:
قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار.
Ubangiji ce kul, ka ce da su, a unabbi'ukum bi khairin min zalikum, shin ba zan ba ku labari ba dangane da abin da yafi wanda ya wuce baya alkhairi? Zalikum ishara ne zuwa ga almazkur, ababan da aka ambata na ash-shahawati minan nisa wal banin wal qanatir al muqantara min az-zahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth. Ba zan ba ku labarin abin da yafi wancan ba, abin da yafi mata, abin da yafi ƴaƴa, abin da yafi dukiya, abin da yafi komai da muka ambata baya din can. Idan kuna son ku san abin da yafi wannan, lillazina taqaw, zai tabbata ga dukkan waɗanda suka ji tsoron ubangijin su, inda rabbihim, a wurin Allah din, zai tabbata gare su jannatun, aljanna tajri min tahtiha al-anhar, wadda koramu ke gudana ƙarƙashin gidajenta, khalidina fiha, za su dawwama a ciki ba mutuwa ba tsufa, wa azwajun mutahhara, kuma Allah zai arzuta su da mataye tsarkaka bisa ga tsarki irin wanda muka bayyana lokacin da muke cikin suratul baqara a farko farkonta, wa ridwanun min Allah, kuma za su dace da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu basirun bil ibad, Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana ganin abin da bayinsa suke ciki, kuma yana musu ƙididdigar maganganunsu da ayyukansu dan ai musu hisabi a kai ranar tashin kiyama. Allazina yaquluna rabbana, su ne waɗanda suke cewa rabbana, ya Ubangijinmu, innana amanna, lalle mu mun yi imani, da haka faghfir lana dhunubana, ka gafarta mana zunubanmu mana, wa qina azaban nar, kuma ka tsamar da mu azabar wuta. Wannan yana daga cikin siffa ta waɗannan bayi na gari, faɗin haka. Sannan sai Allah ya sake siffanta su da ɗan siffofin, ya ce as-sabirina, su ne masu haƙuri, haƙuri wajen bin Allah, haƙuri wajen barin sabo, haƙuri kan jarraba da Allah ke jarrabar mutum da waɗansu matsaloli na rayuwa. Wato kaga haƙuri kashi uku kenan. Dan sai in mutum yayi haƙuri ne zai iya wa Allah da'a cikin abin da ya wajabta masa, sai kuma in yayi haƙuri ne zai iya haƙura da aikin sabo, tunda galibi aikin sabo abin da zuciya take so, ayyuka na da'a da dangin wajibai abin da zuciya ba ta so. To sai mutum ya lallashi zuciyarsa ta yi abin da ya kamata, sannan kuma sai ya ba ta haƙuri, sannan ta daina son abin da yake saban Ubangiji ne. As-sabirina kenan. Was-sadiqina, masu gaskiya a cikin maganganunsu da ayyukansu, ba su yadda su yi ƙarya ba. Wal qanitina, ko masu da'a ga Allah ta'ala. Lafazin alqunut yana nufin da'a, sannan lafazin alqunut yana zuwa da ma'anar yin shiru, wato ba tare da yin magana ba, kamar yadda muka fassara a baya. Wal munfiqina, su ne ko masu ciyar da dukiyoyinsu fi sabilillahi, ciyarwa ta wajibi kamar zakka ko ciyarwa ta iyali, duk wannan wajibai ne mutum ya ciyar da dukiyarsa ga iyalinsa don bukatunsu na ci da sha da sutura, ko iyayensa waɗanda suka gajiya, ko danginsa wanda ba su da mai masu sai shi ɗin kuma yana da halin yi, dukkan su wannan ciyarwa ce ta wajibi, shine almunfiqin. Wal mustaghfirina bil ashar, kuma masu yin istighfari bil ashar lokacin sahur, domin al ashar jam'i ne na as-saharu, an gane ko? Illa ala lutun najjaynahum Bi sahar ni'matan min indina kazalika najzi man shakar. Jam'in sa sai zanto ashar, wato na jiya da na yau da na shekaran jiya, kaga ya zama ashar kenan. Wato shine lokacin da alfajir yake to kenan. Wato bayan mutum yayi qiyamul laili tun daga ƙarfe 1 har zuwa ƙarfe 3:30 ko zuwa ƙarfe 4, to irin 4:30 daidai lokacin da ana sa ran daga minti 10 ko 15 masu zuwa wato alfajir zai keto, to sai mutum ya yawaita istighfari a wannan lokacin. Lokaci ne na istighfari, shine wal mustaghfirina bil ashari, da masu yin wato ainihin istighfari a daidai lokacin sahur ko kuma daidai lokacin da alfajir ke ketowa. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah shi kare yadda a gare shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce inna Allah Tabaraka wa ta'ala yaqulu li ahli al-janna. Ubangiji ta'ala zai ce da yan aljanna a ranar tashin kiyama, ya ahli aljanna, ya ku yan aljanna, fa yaquluna labbaika wa sa'daik, sai su ce mun ansa maka ya Ubangiji. Fa yaqulu, sai Allah ya ce da su, hal raditum, shin kun gamsu, kun yadda da abin da na baku na gidan aljanna da gidan karamci? Fa yaquluna, sai su ce, wa ma lana la narda wa qad a'taytana ma lam tu'ti ahadan min khalqik. Mai zai hana mu yarda, gashi ko ka riga ka ba mu abin da baka taɓa baiwa kowa ba cikin halittunka. Fa yaqulu, sai Allah ce, ana u'tikum afdala min zalika, zan baku abin da yafi aljanna daɗi idan kuna so. Qalu, sai su ce, ya rabbi, wa ayyu shay'in afdalu min zalik, menene abin da yafi aljanna daɗi yafi ta karamci? Fa yaqul, sai Ubangiji ta'ala ce, uhillu alaikum ridwani fala askhatu alaikum ba'dahu abada. Zan saukar muku da yarda ta, daga yau ba zan ƙara fushi da ku ba har abada. To wannan yardar shine wa ridwanu minallahi. Ai kaga sai da aka ambaci aljanna sai aka kawo shi wa azwajun mutahharatun, sai aka ce wa ridwanun minallahi. Doriya ne akan shiga aljanna mutum ya dace da ridwanun minallahi. Ko ka ce Ridwan bi kasrin ra ko rudwan bi dhammir ra, duk kirawoyi guda biyu ne kuma luga ne guda biyu a cikin larabci. Sai Allah ce
شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Ubangiji ce shahidallahu, Allah ya shaida. Shahida bi ma'ana bayyana, ya bayyanar. Annahu la ilaha illahu, cewa babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi Allah din. Wal mala'ikatu, haka mala'iku ma sun shaida. Wa ulul ilmi, haka ma'abota ilmi ma sun shaida. Wato lafazin wal mala'ika abin nufi wal mala'ikatu ma shahidu Allah ilaha illallah kenan. Ha kuma ulul ilmi ma shahidu Allah ilaha illallah. Amma ba sai an maimaita ba tun da kalmar shahida ta riga ta gabata a baya. Ma'ana Ubangiji ta'ala ya shaida cewa ba abin bauta bisa ga cancanta sai shi. Mala'iku ma sun tabbatar masa da wannan, sannan ma'abota ilimi ma sun shaidar masa da wannan. Ibn Kasir ke cewa a cikin wannan akwai khususiyya da Allah bai ma'abota ilimi, ma'ana kamar su ne kalmar shahada su ta yi daidai. Sauran mutane wanda ba sa cikin ma'abota ilimi, to kalmar shahada su dai ana cikin kokonto, ko ta yi ko ba ta yi ba, wallahu a'lamu kenan. Domin Allah ce wa ulul ilmi, sai kawai dakata a nan gurin, bai ce ba kuma da sauran da sauran da sauran sun shaida ba su shaida ba a sani ba. Qa'iman bil qist, Ubangiji ta'ala a tsaye yake wajen adalci, wato wajen zartar da adalci a tsakankanin bayinsa. La ilaha illa huwal azizul Hakim, babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi Allah din shi kadai, shine kuma al-aziz mabuwayi, sannan kuma al-hakim mai hikima cikin dukkan abubuwan da yake zartaswa. Wato a nan gurin an maimaita la ilaha illa huwa sau biyu. Na farko shahidallahu annahu la ilaha illa huwa, na biyu ƙarshe la ilaha illa huwa al-azizul Hakim. Shine malamai suka ce na farko shaidawar da Allah yayi ne da mala'iku da ma'abuta ilimi. To tunda sun riga sun shaida, duk da cewa tunda Allah ya fara gabatar da shaidarsa sannan ya ɗora shaidar su ɗin kan tashi, ai lallai shaidar tasu ta zama ingantacciya kenan, tunda an yi atafinta ne akan shaidar Ubangiji. Amma tare da haka dan a tabbatar da shaidawar mala'iku ɗin nan cewa Allah ya cancanta a bautata masa, shaidawar ma'abota ilimi ɗin nan cewa Allah ne kaɗai ya cancanta a bautata masa gaske ne, daidai ne, Sai Allah ya kawo la ilaha illa huwal azizul hakim dan ya karfafi ko dan ya gaskata shaidawar da suka yi din. Ina fata an fahimta, dan ya zanto taukidi ne ka abin da yake ba da cewa lallai shaidar da suka yi gaske ce. Shine ma'anar la ilaha illahu, babu abin bauta bisa ga cancanta sai Allah al-aziz mabuwayi, sannan kuma al-hakim mai hikima cikin al'amuransa. Sai ce mi?
إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم فإن أسلموا فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما عليك البلاغ والله بصير بالعباد.
Ubangiji ce inna dina inda Allahil Islam, lalle addini kadai a wurin Allah shine musulunci. Banda musulunci babu wani addini da Allah ke ƙirga shi a matsayin addini, don shine addinin da dukkan annabawa suka zo da shi, shine addinin da aka saukar da littattafai domin sa. Babu wani annabi da ya zo da wani addini da sunan Yahudanci ko kuma ya zo da wani addini da sunan Kiristanci ko maguzanci. Banda musulunci babu wani abu. Inna dina inda Allahil Islam. Shi at-taura da Linjila da zabura ta tabbatar, shi kuma alqur'ani ya kira zuwa gare shi. Wa maktalafa allazina utul kitaba, su kansu waɗanda aka ba su littafi ba su yi saɓani ba da junansu, illa min ba'di ma ja'ahum al-ilmu, sai bayan da ilimi ya zo musu, baghyan bainahum, dan saboda zalunci a tsakaninsu da juna. Ba to sun kauce wa gaskiya ba wai dan sun jahilci gaskiya ba, a'a sun san gaskiyar ce, amma dai suna faɗa da ita ne dan wanda ya zo da ita suna ganin bai kamata su karɓe ta a wajensa ba. Wato wannan shine cikakken zalunci da dan adam ke da shi. Wa man yakfur bi ayati llahi, dukkan wanda ya kafirce ma ayoyin Allah, fa inna Allaha sari'ul hisab, lalle Allah madaukakin sarki mai gaggawar hisabi ne. Ma'ana Allah na jiransa kuma zai masa hisabin da ya dace da shi. Fa in hajjuka, idan sun yi musu da kai yayin da kake kiransu zuwa ga musulunci, sun ki, su suna son ka bi su akan abin da suke kai na bautar gumaka, fa qultu, ka ce da su, aslamtu wajhiya lillah, ni kan na miƙa fuskata ne ga Ubangiji ta'ala. Akan ce aslamtu wajhi ana nufin miƙa gangan jiki gaba ɗaya. Na sallama wa Allah ne, shi ya halicce ni, shine kuma abin bautata. Wa man ittaba'an, haka wanda ya bi ni ma haka ya kamata yayi. Haka annabi sallallahu alaihi wa sallama yake, ya sallama wa mahaliccinsa, haka dukkan mabiyansa kuma yake. Wa qul, ka ce lillazina utul kitaba, ga waɗanda aka baiwa littafi, wal ummiyina da al ummiyun, waɗanda su ba a riga an ba su littafi ba, mutanen Makka kenan. A da kafin zuwan manzon Allah, wato ba a taɓa turo musu da wani saukakken littafi ba. Litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. Ka ce da su, a aslamtum, shin kun yadda ku musulunta? Kun yadda ku shigo addinin musulunci, ya ku waɗanda aka baiwa littafi, ya ku gama garin mutane, wato waɗanda suke kan addini na gargajiya da maguzanci? Fa in aslamu, idan sun miƙa wuya sun shiga musulunci, faqad ihtadaw, to hakika sun shiryu. Wa in tawallaw, in ko suka juya baya ba su yadda su bi musulunci ba, fa inna ma alaikal balagh, sani dai kadai isarwa ce a kanka. Wallahu basirun bil ibad, Ubangiji ta'ala shine basirun, wato mai gani, bil ibadi, dangane da halin da bayansa suke ciki, kuma zai musu sakamako wanda ya dace da su. Duka duka a nan ya kamata mu taka birki a tafsirin wannan shekara, sai kuma idan Allah ya kai mu lokaci na gaba insha Allah, in muna da rai ko kuma in waɗansu ne za su yi a madadinmu. Babban abin da nake so zan isar na sako a cikin 'yan mintunan da suka rage mana, wato ainihin nuna farin ciki na da dukkan waɗanda suka taimaka wajen cin nasarar wannan karatu.
Tun daga Alhaji Muhammad Indimi mai wannan masallaci, da irin ƙoƙari da ɗawainiya yake yi wajen ganin cewa wannan karatu ya ci nasara, da kuma kwamiti na matasan 'yan kasuwanmu na Borno Muslim Community and Consultative Forum, waɗanda suka yi ta kai kawo wajen ganin su ma wannan tafsiri ya ci nasara, da kuma dukkan sauran 'yan uwa waɗanda ba sai na ƙididdiga sunayensu ba. Ubangiji Ta'ala ya musu sakayya da gidan aljanna. Ubangiji Ta'ala ya albarkaci zurriyansu, ya kuma sanya albarka a cikin dukiyoyinsu. Mu da su ya tabbatar da digadiganmu akan tafarki madaidaici, ya ƙara sa mana tsoron Allah da kyakkyawan niyya. Haka ba za mu manta da ma'aikatan jarida na gidajen a kafofin watsa labarai na Maiduguri ba, Rediyo Maiduguri da kuma gidan talabijin na jiha mallakar jiha da kuma gidan talabijin na NTA, dukkan waɗanda suke ta ƙoƙari tun daga masu ɗaukan hoto da injiniyoyi da masu ganin komai ya gudana cikin nasara. Ubangiji Ta'ala ya saka musu da aljanna. Ubangiji Ta'ala ya biya musu bukatunsu na alkhairi, ya sanya albarka a cikin ƴaƴansu da zurriyarsu. Kuma a nan gurin nake so in shelanta muku cewa daga ƙarshe ne wani yake bani labari ko tsegumin cewa wai gaske ne, har takarda ma waɗansu sun rubuto, wai gaske ne cewa da yawa daga cikin 'yan uwa waɗanda suka yi karatu a jami'ar musulunci ta Madina wai suna adawa da kai ko suna faɗa da kai ko suna yi maka raddi ko wani abu makamancin haka, ko ba ga maciji tsakaninka da su. Dan ansa wannan tambayar sai in ce ƙarya ne, ba gaskiya ba ne ba. Ko alama ba gaskiya ba ne ba. Babu wannan abin da kuke tsammani. Abin da nake nufi da babu wannan abin, in ya kasance mutum 10 ne wanda daga lokacin da Ubangiji Ta'ala ya sa muka fara daura a nan Maiduguri suka tafi Madina, to ka tabbatar cewa muna da kyakkyawar fahimta 100% da mutum takwas zuwa tara. Ina fata an fahimta. To kaga zargin su akan cewa ba mutanen kirki ba ne, wannan ba daidai ba ne ba. Daga cikin su akwai wanda suke ziyarta ta har Kano. Daga cikin su akwai wanda tun da zo nan gurin kusan kullum muna tare da su. Daga cikin su akwai wanda suke zuwa su halarci wannan darasin. Daga cikin su akwai waɗanda ko da ba su halarta ba za su bi ta rediyo ko talabijin. Wani lokacin ma su ji wani abu su nemi ƙarin bayani, ko kuma su kansu su ƙara bani wani haske, ko kuma su ce ga wani abu da na faɗa da suke ganin ba haka ba ne, da a ce za a ce kaza, da a ce za a ce kaza. Sun san ni, na san su. Nan saboda haka kaga maganar a yaɗa irin wannan jita-jita tsakanin jama'a bai kamata ba. Ina fata an fahimta. Wannan baya hana a samu wani ɗaya ko wani biyu da yake da wani ra'ayi ko wata manufa, wannan kuma baya nuna kai hukunci akan dukkan mutane. Ina fata an fahimta. Kowane mutum ka ma'amalance shi da gwargwadon abin da yake tare da shi na taƙawa da tsoron Allah. Kowane mutum ka ma'amalance shi kuma ta fuskar abin da yake da shi na kasawarsa. Wanda yake da taƙawa da gwargwadon tsoron Allah nashi da kyakkyawan niyya da ikhlasi da son musulunci ya ci gaba, ba wai sai ta sunan shi ba, ba wai sai ta sunan kowa ba, shi dai manufarsa ya za a yi musulunci ya ci gaba. An zo kungiyarsa, ba a zo kungiyarsa ba, an zo karkashinsa, ba a zo karkashinsa ba, an zo cibiyarsa, ba a zo cibiyarsa ba. Kaga wannan shine mutum na gari abokin tafiya. Wanda ko yake ganin babu yanda za a yi musulunci sai an makale da sunansa, to kaga a nan ya nuna dukkan musuluncin da sahabbai suka yi a baya kuskure suka yi, tunda a lokacin ba wannan sunan da yake kira a kai. Dan haka gaskiya tana cikin littafin Allah, tana cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wato ban yadda ba da dukkan wani wanda zai ji wani ya zarge ni ko ya zage ni ko ya min raddi ya ce zai shagala da shi ko sai faɗa da shi ko sai rigima da shi. Dukkan wanda ya yi raddi ɗaya daga cikin biyu ne, ko ya kasance ya faɗi gaskiya cikin raddinsa sai mu karɓe ta wannan gaskiyar da ya faɗa, ko ya kasance ƙarya ya faɗa cikin raddinsa, to kuma wannan dan me zaka shagala da shi? Kuma dukkan mutumin da ya faɗa maka bakar magana kai a karan kanka ya zage ka, ɗaya daga cikin biyu ne, ko ya zanto ka cancanci zagi ya zage ka, tunda ka cancanci zagi yanzu zagin da ya maka sai ya sa sai ka gyara kuskurenka, ko ya zanto baka cancanci zagi ba ya zage ka, to a sa'ilin nan ya rage maka wani ɓangare na zunubinka kenan. Da haka dan me zaka damu? Kuma kar ka taɓa ɗauka cewa ga wani mutum a duniya wanda zai zo dan zalakarsa, dan fasaharsa, dan hidima da aiki da yake wa musulunci, dukkan mutane su goyi bayansa. Ba a taɓa yi ba a da a tarihi, ko ba za a taɓa yi ba daga nan har ƙasa ta naɗe. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yafi kowa sallallahu alaihi wasallam, amma mutane sun yi adawa da shi a Makka. Yan garin su da suke kiransu da suna Al-Amin, ƙarshe su ne suka kore shi daga garin su. Lokacin da ya je wajen Warqata bin Nawfal, Warqata bin Nawfal ke cewa ya laitani fiha jaza'a, laitani akunu hayyan iz yukhrijuka qaumuka. Ina ma ina da rai, ina ma zai zanto ina cikin samartakata da jin ƙarfin jikina lokacin da mutanenka za su kore ka daga garinka.
Manzon Allah sai ke mamaki, awa mukhrijiyahum, yanzu za su kore ni daga garin nan? Warqata bin Nawfal ya ce ba wanda zai zo da irin abin da ka zo da shi face sai an yi adawa da shi. Wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan min al-mujrimina wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira. Kowane annabi an sa masa dan adawa. Sai kai dan kana wa'azi, dan kana tafsiri ko kana hadisi ko kana wani abu, ba za a sa maka dan adawa ba. Wannan shine gishirin rayuwa, ka samu ne ya adawa da kai. In ba wannan ma rayuwar ma ba ta daɗi. Gishirin rayuwa ya adawa da kai, wani ya hasadar ka, wani ya zage ka ya rage maka zunubi, wani ya maka hasada ya ƙara ɗaukaka ka. Wai Imamu Suyuti bayan ya kammala rubuta littafin Al-Itqan fi Ulumul Qur'an, a can ƙarshe sai ya masa wani tazyil da waɗansu abiyat: wa idza arada Allahu nashra fadilatin tuyat ataha laha lisana hasudi laula ishti'alun nar fi ma jawarat ma kana yu'rafu tibu arfil udi. Yake cewa idan Allah ya yi nufin ɗaukaka wata falala da take ɓoye ba a santa ba, in yana son ya yaɗa ta, sai ya yaɗa ta ne akan harshen mahasada. Yace laula ishti'alun nar fi ma jawarat, ba dan wuta da take kamawa ba idan an yi maƙwabtaka da ita, ma kana yu'rafu tibu arfil udi, da ba a gane tsakanin sauran itace da turaren wuta. Amma turaren wuta lokacin da wuta ta dan ƙone shi ya ji zafin sai ya ba da me? Ina fatan kun fahimta. To haka rayuwa take, dole sai an tafi da wannan. Babu yanda za a aikace kowa ya soka, babu yanda za a aikace kuma wato ainihin kowa ya dada abin da ka faɗa. Kuma abin da nake kira ga yan uwana ɗaliban ilimi, ilimi kogi ne, yana da faɗin gaske, bahrul la sahila lahu, duk yadda mutum ya kai ba zai je makwararsa ba. Da haka har yanzu ina jin kaina a matsayin ɗalibi ne, yanzu ma nake neman ilimi. Duka ban fi kwana 10 da dawowa daga makaranta ba na taho nan Maiduguri tafsiri. Na yi kwana 40 da wani abu bana nan, kuma neman ilimi na tafi wajen Najeriya, kuma zan koma nan gaba. Har yanzu ina jin cewa ni ɗalibi ne. Da haka abin da nake ba da shawara ga dukkan ɗalibin ilimi, ya rinka jin cewa har yanzu shi ɗalibi ne da sauransa. Kar mutum ya ɗauka dan ya kammala wani matakin ilimi shikenan ya je makura, ya zama shikenan fatawa da sauran al'amura. Dole yana buƙatar bincike, mutum ya ƙara himma da ƙwazo cikin harkar neman ilimi. Da haka wannan shine shawara da nake ba mu. Kuma kar ku taɓa ɗauka cewa shaidar kanmu a haɗe ko shaidar mun zama ɗaya, ko sai suke mana surutu da Allah. Shaidar mun zama ɗaya shine ya zanto cewa ba za mu taɓa yin saɓani ba. Dukkan wanda ya ɗauki wannan a matsayin shine shaida ta cewa kan mutane sun haɗu, to ya tabbatar ya yi kuskure. Khiratu khalqillahi a ban ƙasa bayan annabawa su ne sahabban manzon Allah. Abdullahi dan Mas'ud ya ce Ubangiji ta'ala ya leƙa zukatan mutane a ƙarshen zamani, sai ga zuciyar da tafi kowace tsafta da haske ita ce zuciyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da haka sai Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe shi ya turo shi don ya zanto shine khatamun nabiyina, shine kuma imamul mursalin ɗinsa. Sai Ubangiji ya sake leƙa zukatan bayi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya samu zuciyar da tafi kowace tsafta bayan ta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce zuciyar sahabbansa. Da haka sai ya zaɓe su ya kawo su suka yi zamani tare da annabi ɗin, suka zanto waziransa, suka aura masa ya aura musu, suka yi maƙwabtaka da shi ya yi maƙwabtaka da su, suka zanto su suke tare da shi a yaƙin Badar da Uhud da sauransu. Tare da haka duk da wannan matsayi da sahabbai suke da shi, in ka samu matsala ɗaya da suka yi ittifaki, to za ka samu guda 10 wanda suka yi saɓani. Dukkan wanda yake ta'amuli da littattafai na fiqihu na shari'a ya san akwai wannan. Kafin ka sami mas'ala guda ɗaya min masailal ijma', sai ka samu mas'aloli guda 10 min masailal khilaf. Sai an saba so 10 kafin a haɗu so ɗaya. To amma bambanci tsakanin saɓanin su da namu, tunda su akwai kyakkyawan niyya. Ba wai kawai ina saɓawa wani dan wani ba ne, ina saɓawa wani dan ba dan garinmu ba ne. A'a, dan shine ijtihadi na ya kane sai in saba masa. Kuma da na saba masa bana adawa da shi ko in ce dole sai ya dawo ya bi nawa ko ni sai na bi nashi. Zan faɗi nawan in baje kolin dalilai, shi ma ya faɗi nashi ya baje kolin dalilai. Shikenan mutane kuma su yi hukunci, waye fa ba da dalili mai kwari su ɗauka. Haka ake tsakanin Abubakar da Usman da Ali, haka ake tsakanin Abdullahi dan Mas'ud da sauran sahabbai. Usman bin Affan ya zo aikin haji yana yin raka'a hurhudu, An tambayi Abdullahi dan Mas'ud, ya ce raka'a biyu biyu ake, dan ita manzon Allah yayi. Amma lokacin da Usman dan Affan ya wuce zai limanci, Abdullahi dan Mas'ud ya bi shi kuma aka yi raka'a huɗu tare da shi. Masu tsegumi suka je suka ce, ba kai kake ba da fatawa raka'a biyu biyu ake aikin haji ba, ya kuma yin raka'a huɗu ya wuce ka je ka bi shi sallah? Yake cewa eh, har kwanan gobe fatawa ta raka'a biyu ake yi, amma na bi shi sallah tunda shine amirul mu'minin, li'anna al-khilafa sharrun, saɓani sharri. Yace amma har gobe fatawa ta raka'a biyu ce. Ma'ana dan na saba maka a wajen fatawa ban zama abokin adawarka ba, haka dan ka saba mun baka zama abokin adawata ba. Imamu Shafi'i suka yi muƙabala shi da wani tun bayan isha'i har ya zuwa subahi, sai da aka yi kiran as-salatu kan mas'ala ɗaya. Bayan kowa yana kare tashi, ya kawo dalilan kare tashi, da aka tashi wani abin mamaki shine shi ɗayan yana cewa Shafi'i kafi ni gaskiya, da na ji dalilanka na gane kafi ni gaskiya. Shafi'i yana cewa wallahi ni ko yanzu da na ji naka sai na ji kai ne kafi ni gaskiya. Saboda domin don Allah ake, dan ikhlasi ake. To wannan tsarin shi ya kamata ɗaliban ilimi su tafi. Don haka kar ku taɓa ɗauka cewa masu wa'azi na sunna akwai wani wanda nake ɗaukan shi a matsayin abokin adawata, ko akwai wani wanda nake ɗaukan shi a matsayin abokin gabata. Dukkan masu wa'azi na sunna ina ɗaukan su a matsayin ƴan uwana ne. Illa iyaka abin da kawai nake so ƴan uwa su fahimta cewa muna da ƴan uwantaka ba shi ke nuna ba za mu yi saɓani ba, kuma cewa mun yi saɓani ba shi ke nuna mu yi adawa ko mu yi faɗa ko mu yi rigima ba. Ina fata an fahimta. Sayyidina Abubakar da Usman da Ali duk sun yi saɓani, kuma wannan bai sa sun yi rigima ko sun yi wani abin nan ba. Wannan shine kowa ya yi kira zuwa ga Allah. Babbar manufa dai shine ya kasance kana yi dan Allah, kana so ka raya sunnar Manzon Allah. Qul kullun ya'malu ala shakilatihi fa rabbukum a'lamu biman huwa ahda sabila. Fata na Ubangiji ta'ala ya ji kanmu gaba ɗaya, ya yi mana gafara, ya yafe mana kurakuranmu, ya fitar da hassada da ganin kyashin juna da girman kai da raina juna daga cikin zukatanmu mu duka. Ban fitar da kaina ba daga cikin cutukan da na faɗa muku. Mu duka cutuka ne da suka shafe mu. Ubangiji ta'ala ya ba mu ikon kuɓuta daga irin waɗannan cutuka na hasada da girman kai da ganin kyashin juna da raina juna. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sa mu mu zanto babbar manufar mu shine yaya addini zai ci gaba. Babbar manufar mu yaya za a yi Borno ɗin nan ta maimaita tarihin ta na shekaru aru aru da ta riƙe na ta kafa daular musulunci sama da shekara 60, ta zanto haske, ta zanto garin Qur'ani da ake zuwa daga ko ina a duniya don a karanci Qur'ani. Yaya za a yi ta hada ta zama garin Qur'ani, garin sunnar Manzon Allah? Wannan shine babban fatan mu. Wannan ko babu yadda za a yi mu iya cin nasara a kai sai mun yaƙi hasada wa juna, sai mun yaƙi kabilanci, sai mun yaƙi dukkan wani abin da zai kawo wargajewar al'umma. Mun ɗauka cewa addinin a gaban mu shi kaɗai muka sa. Idan muka yi haka, Allah zai sanya albarka cikin da'awar mu. Wallahi tallahi idan ba mu yi wannan ba, Ubangiji ta'ala sai ya ture mu gefe guda, sai ya kawo waɗansu kuma sai su a gaban idan ku. Ai da ba mu ba ne ba, waɗansu ne suke yi. An ɗauka cewa ma ba za a iya saba musu ba. An ɗauka cewa ba wanda ya isa ya magana sai wanda suka sa albarka ko ya cire hula suka dafa kansa, ko ba haka ba? Sai wannan ya zo ya wuce da ba su yi da'awa ba, sai Allah ya kawo matasa zarata. To haka idan na yanzu suke ganin sun kai wani matsayi, muke ganin mun kai wani matsayi, sai muka kauce wa tsarin da muka taho a kai na hakikanin sunna, muka shiga san rai da biyan bukatun zuciya, to fa sawfa yati Allahu bi qaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu azillatin alal mu'minin a'izzatin alal kafirin yujahiduna fi sabilillah wa la yakhafuna lawmata la'im zalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu wasi'un alim. Ina mana fatan alheri gaba ɗaya. Ina fatan ku yi mun afuwa, duk wanda na yawa ba daidai ba ya yafe mu. Duk wanda na yawa ba daidai ba dan Allah ya yafe mu, ko mace ko namiji, ko wanda na sani ko wanda ban sani ba, ko wanda yake zuwa karatu ko wanda baya zuwa, ko malami ko sauran mutane, duk wanda na yawa ba daidai ba ina fatan ya yafe mu. Ni duk wanda ya mun ba daidai ba kowane ne na yafe masa, da wanda na sani da wanda ban sani ba, da mace da namiji, da na kusa da na nesa. Ina fatan kuma dukkan mu yi wa juna addu'o'i na fatan alkhairi. Yana daga cikin abin da za mu rufe tafsirinmu da shi, akwai wata 'yar uwa baiwar Allah wadda a bara ko bara waccan ta same ni a nan gurin a Maiduguri. Mijinta ya gudu ya barta, an rasa ko ina yake, ya ce shi dan Borno ne. Ta zo nan an yi ta neman sa a Maiduguri ba a gan shi ba, ba a ji labarin family ɗinsu ba. Kuma ita musulunta ta yi asalinta, duk danginta gaba ɗaya suna jihar Filato kuma duk Kirista ne, amma ta riƙe musulunci da ƙarfi. A wannan lokaci tana da yarinya guda ɗaya a hannunta, sannan kuma da ciki na wani ɗan wanda wancan mijin ya gudu ya bar shi. To a lokacin nan mayar da ita Jos cewa tunda ta fi kusa da can, Na yi waya ga 'yan uwa da ke Jos cewa da Allah a bincika, idan an san abin da ta faɗa gaskiya ne, da Allah a riƙe ta har zuwa lokacin da za a samu mijinta ko kuma ta haihu. Cikin ikon Allah suka riƙe ta har ta haihu, har ma yaron ya wayo, kuma ba tare da an dace da inda mijin yake ba. Sannan kuma sai ta sake zuwa nan, da ta zo nan gurin ma muka yi magana a nan gurin a tafsiri da muke na mata, wata baiwar Allah ta riƙe ta zuwa wani lokaci, kuma dai sauran mata suka tallafa mata. To a yanzu muna farin cikin cewa ta samu mijin aure, kuma ta zaɓi cewa ni in zama alwalinta. Don haka mu ɗaura aure da ita da mijin a yau lokacin da za a rufe tafsirin nan. Da haka fatan mu cewa Ubangiji ta'ala ya sanya alkhairi cikin wannan aure. Da haka ni yanzu ni ne alwalinta, shi kuma Malam Ahmad shine alwalin angon, Malam Ahmad Abdulkadir. Gashi na malam ba shi waje mana ya matso kusa. Ha, ya tsaya daga nan wurin. Assalamu alaikum warahmatullah. Masha Allah. Ni Ja'far Mahmud Adam, wanda nake wakilcin auren Aisha, na aurar da ita ga Malam Usman, Malam Abdulrahman, Malam Abdulrahman, na aurar da ita ga Malam Abdulrahman bisa ga sadaki ₦10,000. Ya yi maka?
Ni Ahmad Abdulkadir da nake wakilcin Malam Abdulrahman na karɓa masa.
A bisa ga wannan sadaki?
Kwarai.
To alhamdulillah, jama'a kun shaida? Jama'a kun shaida? Allahumma izzil islam wal muslimin wa zil shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wa ansur ibadakal muwahhidin wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. Ya Allah ka sanya albarka a cikin auren su. Ya Allah ka ba su zaman lafiya. Ya Allah ka ba su zurriya ta gari. Ya Ubangiji ka tashe su kan imani. Ya Allah ka ba su zurriya ta gari, ka tashe su kan imani. Ya Ubangiji, wanda suke son su yi aure ba su da halin yi, Allah ba su. Waɗanda suke da shi suke son ƙari, Allah ba su ikon ƙarawa. Ya Ubangiji, wanda suke son aure cikin mataye, Allah ka haɗa su da mazaje na gari. Masu son aure cikin samari marasa aure, ya Allah ka ba su aure. Yan makaranta da suke neman makaranta ko cin jaraba, Allah ka ba su nasara. Yan kasuwa da suke bukatan cin nasara kan kasuwancin su, Allah taimake su. Duk mai neman buƙata ta alheri, Allah taimaka masa. Ya Ubangiji, duk mai neman bukatan alkhairi a cikin mu, Allah ka biya masa. Ya Ubangiji ka biya mana bukatun mu. Ya Ubangiji ka biya mana bukatun mu. Allahumma inna nas'aluka bi kulli ismin huwa lak sammaita bihi nafsak, anzaltahu fi kitabik, aw allamtahu adam min khalqik, aw ista'sarta bihi fi ilmi al-ghaib indak, an taj'al al-Qur'an al-azim rabi'a qulubina wa jala'a ahzanina wa dhahaba humumina wa ghumumina. Allahumma tawaffana muslimin wa alhiqna bis salihin wa adkhilna al-jannata ma'al abrar ya rabbal alamin. Ya Ubangiji ka sanya albarka cikin iliminmu. Ya Ubangiji ka sanya albarka a kasuwancinmu. Ya Ubangiji ka sanya albarka a ayyukanmu. Ya Ubangiji ka sanya albarka a sana'o'inmu. Ya Ubangiji ka sanya albarka a garurukanmu da ƙasarmu. Ka ba mu zaman lafiya, ka fitar da, ka kare mu daga fitintunun zamani, mu da ƴaƴanmu ka kare mu daga fitintunun zamani. Dukkan wanda yake taimakawa musulunci, ko da dukiyarsa, ko da iliminsa, ko da sana'arsa, ko da ƙwarewarsa, ko da aikin jaridansa, ko da mukaminsa, ya Ubangiji ka taimake shi. Ya Ubangiji ka sa albarka a rayuwarsa. Ya Ubangiji ka sa albarka cikin zurriyarsa. Ya Ubangiji ka sa a samu cikin 'ya'yansa wanda zai aiki sama da nashi. Ya Ubangiji ka sa a cikin 'ya'yansa a samu wanda zai aiki sama da nashi. Duk wanda suke taimaka addinin musulunci, Allah taimaka musu. Waɗanda suke faɗa da musulunci, in masu fahimta ne Allah ganar da su, in ba masu fahimta ba ne Allah kare musulmai daga sharrin su. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.